A koda yaushe idan za mu je wani guri, za mu ce "I'm going to that place." Misali, za ka ce "I am going to" duk inda wannan kawai dash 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 yana nufin ainihin inda za ka je. Misali, "I'm going to the market", "I'm going to the office" da sauransu. So wannan is a basic English, wato yana nufin English ne wanda gama gari, kowa da kowa. Saboda haka a wannan bidiyon za mu kawo wasu hanyoyin da ba sai ka ce "I'm going" ko kuma wannan going ɗin za ka canja shi da wani abu wanda yake ya fi wannan daɗi. Saboda haka kada ku manta ku follow namu, ku danna mana alamar follow, ku yi liking bidiyon nan. Saboda haka a madadin ka dinga ce ko kuma ka ce going ɗin nan, to za ka iya cewa "I am heading off." Za ka ce "I'm heading off." So a madadin da ka replacing wannan going ɗin nan da heading ko kuma heading off. Kun gane ko? Za ka cewa "I'm heading off to my friend's house." I am heading off to my friend's I'm heading off to my friend's house. Wato wannan yana nufin zan je gidan abokina, zan je gidan abokina ko ƙawata. Kun gane ko? Za ka iya cewa "I'm heading off to the market." I am heading off to the market. Market. I am heading off to the market. Wato zan shiga ko zan je kasuwa. Ko kuma za ka iya cewa "I'm heading off to the mall." Zan je wannan ainihin kantin. I am heading off, kawai I'm heading off to the park. To the park. Zan je tasha. Kun gane ko? So akwai hanyoyi da yawa da za ka yi replacing wannan kalma na going ɗin. Shine na kawo muku wannan kalman heading off. So daga yanzu idan zaka ce you are going to kaza, za ka iya canjawa da heading off, heading off, heading off. Da fatan kun gane. Saboda haka kada ku manta ku yi liking, ku yi sharing, sai mu haɗa wani bidiyo na gaba. Ina ku Idris.